Tambaya a nan shine, mutum nawa yake ɗaukar naira biliyan 1 ya bom ɗinta ta watsi? Za su ƙirgu? Waɗanda ke cin abinci mutum 250 ɗin nan, mafi yawa suna da 'ya'ya da mata. Suna da 'ya'ya da mata. A cikin ɗan abin da aka juya a wannan 'yar masana'anta nan suke ci suna sha. Fa habbaza wanda na ji kwanan baya ana kururuwa wai wani gwamna ne ya sace biliyan 100, kuma an kawo shi wurin shari'a yana dariya, saboda ya san an riga an gama magana, nan kawai drama ake. Ya sani, ɗan gari ne, ya san cewa an gama magana, nan yar drama ce ake dan kawai a nuna muku an je kotu. Yanzu naira biliyan 100 idan ka narka ta a noma, ka narka ta a noma, kai irin abin da gwamnan Naija ya yi, ya narka kuɗi a noma. Gwamnan Naija ba za mu gushe muna masa addu'a, Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. A'a, to ai mu yayi dalilin noman ga abinci yayi me yayi sauƙi bana, kaga ai da ɗan sauƙin ƙyarto da ɗan sauƙin kowa akan bara. Wannan shine gaskiya, an samu sauƙi, alhamdulillah. A ce kana da naira biliyan 100, ka zuba biliyan 100 a daji a arewacin Najeriya a yi noma, a biliyan 100 ɗin nan za ka sai tarakta da yawa, kai har kamfanin shinkafan ma na gyara shinkafa za ka yi. Haka ne ko ba haka ba? Ka bunƙasa abinci, ka bunƙasa kasuwanci, ka yaƙi talauci. Sannan ana gama noman damuna, rani na zuwa sai ka zuba su a noman me? A noman rani. Ka sa a yi maka sola wanda zai riƙa juya injinka. Ga kiwon kifi, ga kiwon kaji. Ko ba haka ba ne? Wanda ya taɓa zuwa ƙasashen waje yana gani. Nan Egypt, yaya kuna tafiya a jirgin ƙasa, duk kuna yawo, kuna yawo cikin gonaki, nan gona nan gona, ko ina ana noma shi. Sahara wayanda baya musu ruwa, mu kuma a kwashe wata 6 ana ruwa yana dukan daji, haka nan dajin a banza ba komi, saboda ba a noman, ba a yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka zaluncin kala biyu ne: wanda ya saci kuɗin mutane ya saka su aka yi sana'a ya buɗe kamfani da ɗan sauƙi-sauƙi akan wanda ya sace kai wa turawa. Ana gane wai waɗannan turawa ko ka ƙi ko ka so, wai in ana faɗa wa mutum wai kamar gaban shi na faɗuwa. Waɗannan turawa ba azzalumai ba ne? Duk wanda ya haɗa kai da su ya zama azzalumi. Waɗannan turawa da ka gani azzalumai ne, kuma a cikinsu ba kamar Faransa. Duk ƙasar da Faransa ta mulka, to wannan ƙasar tana cikin bala'i. Shi yasa ba zan gushe ba, shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani na yanzu, da ya kori 'yan Faransa, ya kore su daga ƙasarsa, ina masa addu'a Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Kamfaninsu na uranium, Faransa ita ke da kaso 90, 80 zuwa 90 na wannan abin, su 'yan ƙasa ke da 20. Sun cinye 80, sun ba su kaso 20. 20 ɗin kafin ya zo wurin talakawa, 'yan siyasa sun cinye 15. Ko ba haka ba? Wannan Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, wanda ya yanke alaƙa da Faransa, kuma ya kore su, kuma ya tasa su, ya raba su da ƙasarsa, Allah ka yi mashi albarka, Allah ka taimake shi. Wallahi mu muna roƙon Allah, wannan Tchiani Allah ya dawwamar da mulkinsa. A ƙwarai kuwa, ai da mutum ya zo yana adalci, ba wai kaki ya sa a jikin shi ba, wai riga soja ko wuta ya sa a jikinsa, inda yana adalci ya ci gaba kawai. To dama me yake nema? Ba adalci ba, ya ma sako riga wuta. A to sai me? Al'ummarsa suna madalla, suna yabawa, sun fita daga ƙangin Faransa. Yanzu ƙasar Nijar nan da shekara 10 za ta ba Najeriya rata, za ta yi wa Najeriya fintin kau. In aka daina zalunci za ka ga yadda za a ci gaba. Ka duba yadda yake gyara musu ɓangaren wutar lantarki, duk dai kuna bibiya kuna ji. Wa'annan turawa duk wanda ya zama bawansu a lokacin da shi yake gudun Turawan Faransa, mu kuma a lokacin shugaban ƙasarmu ya liƙe wa Turawan Faransa. Ai kaga ba ma alaƙa, tunda mu ko mulkin mallaka ma ba su yi mana ba. An lura? Matsala ce da kaga mutum ya liƙe wa Faransa, yau yana Faransa, gobe yana Faransa, jibi yana Faransa, to ku da kuke bin sa kun shiga uku. Ku mabiyansa. Faransa ba alheri tare da Faransa. Duk a ƙasashen da aka yi wa mulkin mallaka, waɗanda ake raba su da addini kwata-kwata su ne wanda Turawan Faransa suka yi wa mulkin mallaka. Ko bauta Allah ba su bari ku yi.
Don haka idan Allah yana so ya kawo bayi sauƙi, shi ya san yadda yake yi. Ku dai ku ci gaba da gaya wa Allah kuna shan wuya. Iyakarta, ya Allah muna jin jiki, yadda za a ƙwace mu ya Allah kai ka sani, ta ina kwacen zai bullo ya Allah kai ka sani, amma da ya Allah ka ƙwace mu, sai ku shiru da bakin ku ba tsinuwa. Ya Allah an matse mu, ya Allah ƙwace mu, ku yi ta yi ku gani. Amma kuma ku daina cin haram. A to, ko ba haka ba? Na haka mutanen abin nan makwabtanmu muna taya su murna rabuwa da Faransa. Zaluncin shugabanni mummuna abu ne. Shi yasa ka je ka karanta yadda Abubakar ya karɓi mulki da yadda Umar ya karɓi mulki. Idan kana kallon mulki yanzu ka san al'umma ta shiga uku. Sai dai kada mu manta da abin da Annabi ya faɗa. Annabi ya ce bayan na koma ga Allah za ku ga fifita kai. Wannan ni wannan hadisin shi yake lallashi na. Ba dai Annabi ya faɗa ba? Annabi ya ce za a zalunce mu, kuma ya ce mu yi me? To za mu yi haƙurin. Eh, amma fa dole mu faɗa. Dan ko yaro ne ka ɗan matse shi, ka ɗan bar shi ya ɗan sha iska, ka ƙara matsewa. Amma ka matse ba shan iska ai ba zai yi ba. To mu dai muna matse, Allah ya ƙwace mu. Amma al'ummar mu tana jin jiki. Ba ka gane ƙasar nan muna cikin wani hali, malam sai ka je asibiti. Sai ka je asibiti. Ni ina gaya ma magana ne da evidence. Ina bibiyan asibitoci, kuma abubuwa sun faru da ni haka karo biyu. Akwai ranar da ana ruwa, yarinya ta ba ta da lafiya, na je da ita asibiti bakwai, duk ba a karɓe ta ba. A nan garin Abuja asibiti bakwai, na je Wuse Zone 3, na je asibitin Maitama, na tafi wasu asibiti a Kubwa na gwamnati, na je na musulmi a Kubwa, na zagaya duk ba a karɓe ta ba, sai da na dawo inda ban san zuwa National Hospital. Ba ban san zuwa ba ne, kuɗin da za a faɗa ne ban da su. Kun fahimci karatu? Ai kowa ya san asibiti mai kyau. Amma in baka shirya ba, don gwargwadon kuɗinka, gwargwadon me? Gwargwadon shagalinka. Haka na wuni yawo da yarinyar nan ana lafta ruwan sama, ga ta asume. Na kai awa 3 ina yawo ban samu inda za a karɓe ta ba. Da ni ya faru. Ina zuwa National Hospital. Shekaru yanzu ina gama sun kai shekara 6 zuwa 7. Farkon abin da aka fara min shine wajen 350,000. Malamin Islamiyya fa ana kallahu. Aka faɗo kuɗin da sai na yi watanni in haɗa su. Kuma daga cikin sauƙin da na samu lokacin mota ta ce ina iya kurkura ta, yanzu da drop na ɗauka ya kai ni Maitama, ya kai ni can, ya kai, ai da 350 ɗin ta fara wucewa nan. Jama'a mun lura, wannan Abuja wallahi da ni ya faru. Na biyu, bai wuce wata 2 ba, yarinya tana amai da gudawa cikin dare, aka taso ni, ina ganin yadda take na san ta yi galabaita na gaske, ba ma ta iya motsi. Yarinya ƙarama. Haka 12n dare na fusgi yarinyar nan, muka fara zuwa asibitin Maitama nan, Maitama asibitin gwamnati. An yi wa likita kira biyar a waya kafin ya ɗauki waya. Baya asibitin, a nan Maitama. An mai kira ya kai biyar kafin ya ɗauki waya. Sai yake cewa wai su duba in akwai gado. Suka duba wai babu gado. Yanzu rashin gado, idan ɗan adam yana buƙatar a taimake shi, ya galabaita ko ƙasa ba a shimfiɗa riga a aje shi a mai magani? In dai banda mutanen banza ne. Aka ce ba gado, ba ma abin da ya dame su. Na ɗauki yarinyar nan na sake tafiya Zone 3, asibitin Zone 3. Ko da muka je babu likita, matar da take wurin nurse ce a ɓangaren yara, kuma wallahi bacci muka samu suna yi, kowa baccin sa yake. Wallahi wannan da ni ya faru a nan Abuja. Suna bacci, muka buga ƙofa kafin ta ɗan farka. Menene? Muka ce an kawo patient ne emergency. Ta ce to likita ba ta nan, ta ɗauka lambar wayar likita, yi mata miss call ya fi 10. Likitan mace ce, ta yi miss call ya fi 10, ba ta ɗauko ɗaya ba. Gwamnati na biyan ku albashi. Muka jira, muka jira, ba likita, ga yarinya cikin wani hali. Muka sake ɗauke yarinyar nan, muka buga wani asibiti, abu dai bai yiwu ba, sai da muka sake koma National mai Hospital. To nan ne aka samu likitoci guda biyu suka fa tsaya, amma fa aljihu ya yi labari. Wannan shine halin da muke ciki. Duk wanda yake shugaba, ranar tashin alkiyama sai Allah ya tambaye shi. Jiya nake ganin wani clip na gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, yana gaya wa ministan lafiya binnan kwamishinan lafiya cewa mun gyara asibiti, mun ba da kuɗi, mun ƙara wa ma'aikatan lafiya kuɗi, mun ɗauki sabbin ma'aikata, amma kuma wannan mutumin da kuka san maci amana ne kun bashi a asibitin nan, yanzu ka sallame shi with immediate effect, take ka sallame shi, ka kore shi. Nan take gwamna yasa aka kori wannan likita. Shin ya kyauta ko bai kyauta ba? To muna roƙon Allah, gwamnan Kebbi yadda ya kori likitan nan da yake sakaci da rayukan jama'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan shine wajibinsa, shine amana, in bai yi ba Allah zai tambaye shi. Kun ce asibiti ba magani, gwamnan Kebbi ya siyo magani ya zuba, ya ɗauko likitoci ya zuba, kun ce ƙarin albashi ya ƙara maku, amma an zo asibiti ba likita. Al'amura sun ƙi tafiya saboda mai asibiti yana aiki a asibiti kuma yana da asibitinsa ina a gefe guda. Nan take gwamna ya ce a korai. Yanzu da haka ake yi, za su tsaya akan aikinsu ko ba za su tsaya ba? Yanzu nan sai a samu 'yan human right su ce wai an cuci wannan da aka kora aiki. Su waɗanda ya bari suna mutuwa, su ba human ɗin ba ne? Su ba su da right? Abinda gwamnan Kebbi ya yi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya yi daidai, haka muke so sauran gwamnoni su koyi. Wanda na fara ganin ya yi irin wannan aikin shine gwamnan Jigawa, wanda shi bai riƙe sunan shi ba, Namadi. Namadi ake ce masa ko? Gwamnan Jigawa ya ba wani ɗan kwangila kwangila, ɗan kwangilan ya yi cuta, ya yi abin da ya ga dama, yana rantsewa da Allah wallahi ba zai biya shi ba. In dai bai zo ya gyara aikin nan ba, ba zai biya ba. Ashe kaga a matsayinka na gwamna ko minista ko mai riƙe da mukami, dole ne ka riƙa zagayawa ka tabbatar abin da ake yi an yi. Jama'a, muna gane wannan? Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, na ga clip ɗinsa ya fi a ƙirga, ya je asibiti a Kano a emergency, bai tadda likita ko ɗaya ba sai nurse ɗaya. A Kano aka yi wannan, a emergency ba likita ko ɗaya sai nurse guda ɗaya a emergency. Ita kaɗai ya samu. Ka ce gwamna azalumi ne, tabbas azalumi ne. Kai ɗin menene? Kai likita da aka biya ka kuɗi ka ƙi zama a asibiti ka je ka buɗe naka, don Allah menene kai? In baka aikin ka bari mana, a san baka yi, a nemo mai aiki. Wannan gwamna ne ya tafi tsakar dare ya tadda ba kowa a asibiti a emergency. Wannan da ido na na gani da kunne na na ji. Badakalar da ake wannan fa a section abin nan bangara na sector na lafiya kenan fa. In ka koma sector na noma haka abin yake fa. In ka koma sector na kaza haka abin yake fa. In ka koma can haka abin yake fa. Allah ba zai ƙyala wanda aka ba shi amanan mutane ya ƙi ya tsaya kan mutanen ba. Kamata ya yi Najeriya a yi doka, duk wanda yake medical doctor ne kada a bari ya buɗe private hospital. In zai wa gwamnati aiki, ya wa gwamnati aiki. In kuma zai aikinsa shi kadai, ya yi aikinsa shi ne shi kadai. Domin aikin asibiti abin da ake yi, me kuke kiransa? Shifting. Haka ake yi. Ka je ka gani. In zan kawo maka kisarsu da suka faru da ni akan asibiti nawa banda na jama'a. Akwai wata matar da take shure-shure a asibitin Maitama, sai da muka taru muka zazzagi mutanen kafin aka attending matan. Ciki ya riga ya kai haihuwa, an buga ta kasa haihuwa, mijinta sai dai ya je ya dawo ya kasa samo ko kwabo dan baya da shi. Ko ba ma musulmai ba ne. A taro a ceci rayuwar matar nan, wai ka'ida sai an ba da kuɗi. Ni ina ganin rashin mutuncin da suka tsula man, sun ce mun zan ba da 100,000 ko da nawa ne, sai na biya saura 5,000, shi ma an samu matsalar ATM ne. Na ce to yanzu a ci gaba da yin wannan CS da za a yi. In na samu 5,000 ɗin na ciro zan kawo. Suka ce a'a, wai a kawo next person. Na ce mai ɗaukar next person, na ce amma ba ka da hankali ko? Mahaukaci ne kai ko? Ai wani abun sai ka fita ka ce rigar malinta ka aje gefe, ka tsula rashin mutunci wallahi kafin a daidaita, saboda ba masu mutuncin ba ne, mutane ne da ba a kula da su, babu sanya idanu. Wai mutum ka ce ka 100,000 ya baka 95,000, amma kana cewa wai a tsallake shi a kawo next person. To ita waccan da bata ba da ko kwabo ba, shure-shure take, tana kiran Jesus, tana ihu, tana ta yi, amma an kasa ceton rayuwarta. A nan Abuja yake faruwa, Federal Capital Territory, a idonmu yake faruwa. Muna da dalilai.
A wasu lokuta ma har bidiyo muke ɗauka na wulakancin da ake mara lafiya. Ƙwarai kuwa,